Shaida muna wani hali na musulmai, Allah sa mu ci gaba ciki. Arna, she Larabawa ka ce, "Wal fadl ma shahidat bihi al a'da'u." Shaida na gari mai kyau wanda makiyinka ya shaida kanka, wai shine yafi kyau ma, yafi abokinka ya shaida maka. Wata rana lokacin na akwai commandant na gendarmerie, ana ce mishi commandant da fitina, yanzu ba shi nan. Loso ne, bai sallah. Shi wata rana aka yi wani accident, shi mutumin nan ya mutu. Shi commandant na cewa, "Allah sa wanda ya mutu na musulmi ne." Nace, "Me yasa kana mu ne ba ma tsoron mutuwa ko?" Wai ba haka bane. Wai Allah ya kaddara mutu ya mutu. Wai duk addinai kariya suke yi, wai musulunci kadai suka yarda da shi. Wa ce Allah ya kawo mutuwa? Muna magana. She kawo mini misali, wai garin Kuka, a Basa. Wai wani sofo zai ketare hanya, wani mutumin Fiya yana wucewa da lori. She doki sofon nan, pap, ya buga sofon da mota. Sofon nan Allah ya sa ya zama babu wuri. Aka tashi, aka yi, aka zo jama'a, aka doki, aka je, aka ce kai damu, mutumin nan bai sallah, bai san yadda abun zai kare ba. Mota ya kare, ba taba motan ba, ba zage shi ba, ba ce da mutane suka zo suka ce a'a, wai kai damu, Allah ya kawo. Musulmai, wai Allah ya kawo. Wai da yake tashin nan yana da niyyar zai kashe shi ne, wai a'a. Wai to Allah ne yake shi zai zama sa ya mutu, amma kai za ka zama sanadiyar mutuwan shi, kaka damu. Likafani ma zai sai, aka ce bari, su za su sai likafani. Ya saya, aka doke shi, aka yi mishi wanka, aka binne shi, aka ce kai damu, ya yi wuce, ya yi continue tafiya shi. Wai Allah ne ya kawo. Mutumin nan ya tashi ya wuce, ya telo mai, ya sake doki famin shi, wai su dawo su zo su yi gaisuwa. Wai sun zo, wallahi abun ya marken shi yanda musulmai suka yi. Wai ba ce kawo kudin janaiza ba, kawo kudin menene ba, wai ba su tambaye shi komai ba. Kuma ba ce kawo kudin addu'a kwana 7, kwana 3, kwana ba, abun da suka tambaye shi. Wai Allah ne ya kawo. Wai Allah ne ya kawo fa. Wai to tun ranan nan shi ya duba ba wanda ke da irin wannan imani kamar musulmi. Wai shi yasa ya kawo wannan. Wai dai Allah ya sa wanda ya mutu nan musulmi ne, to ya samu lafiya. Wai arne ne su ba son kamar Allah ne ya kawo ba. An ce kudin ceremony, kudin funérailles, kudin enterrement, kudin kaza, an wahaltar da mai shi kuma bai tashi, ya riga ya mutu, ya mutu. To da mutumin nan ya zo, shi ne ya tambaya, baban ne yana da yaro, wai yana da wani yaro. Shi ke na neman alfarma in an ba shi yaro nan, shi ya doki yaro na ya rika shi Lome, ya sa shi sukuru. Aka ce ba ya baka yaro haka, she famille sun zauna. Musamman ma kai ba musulmi ba, inda kai musulmi ne yana abun. Mutumin nan ya ce, wai shi ya garanti ma yaro na musuluncin shi, kuma ya taimaka mishi musuluncin shi. Wai bai bari fita cikin irin addinin ga da shi ya gani ga. Aka yadda aka doki yaro na aka ba mutumin nan, da ya kai shi Lome, shi ba kabre ne, mutumin Fiya ne. Yana da karfi, ya taka dama yaro, yaro ya koma kasan Turai yana karatu wuri. Ba shi ma gidan shi balle ya sake addinin shi. Yaro ya tafi yana karatu, wai ya zama wani abu gobe ya iya shi ma ya taimaka ma mutane gare shi. To ranan nan inda ba musulmai na kwarai bane sun ce kawo kaza kaza, mai yana da kudi ya biya duka daga wurin sa, ba ruwan shi da wani kuma. Ya bai tunani aje. To wannan ya marke cikin kan shi, irin mutane ba su da wahala su zama musulmai zuwa gaba. To yanzu ko menene musulmi za ka yi, ya kamata ka sa addinin musuluncin ka gaba. Shine da'awa da wa'azi da zai ya komo da mutum cikin tafarki na addinin nan. Yau muna zama tare da wayanda ba arna ba. Ranar sallah su zo wurinmu, muna ba su nama, muna ba su abinci. Yana daga cikin abin da ya sa wai ranar sallan sun suka kawo abinci, ka te ka zubar, ka te ka ba a ci abinci, muka ce a su yi hakuri mana.
Ka karɓi abincin wani ka je ka zubar. In dai mai shi dan Kirista ne, ka tabbatar mutumin Kirista ne, in ya kawo maka abinci, in ka yarda da naman da suka kawo, asali musulmi na cin nama, wai ba damuwa ka ci. Amma ba dan Kirista ba ne, ba mu ci abincin su, yan turo da abun ba mu ci abincin su. Amma karɓi abincin mutum ka je ka zuba, wannan israf kenan. Innal mubazzirina kanu aiwa, yana cikin suratul Isra, mun karanta shi, Allah ya ba mu dogon rai. To, muna nan muna haka da su, ƙarshe mun sa su dukansu addinin musulunci. Kuma wallahi mutane na shiga addinin musulunci da yawa ba su da labari. Da aka fara azumin ga har yau inda muke magana ga mutane da suka shiga cikin addinin musulunci, Allah kada ya san adadin su. Nan Dapangu kenan, ko na kuma duniya haka ne. Duba, addinin ga na Allah ne, ba na wani ba ne. Ya kamata kowa ya san wannan. Sawa malami ne, sawa kai wane ne, addinin ga na Allah ne, ba naka ba ne. Ko ba haife ka ba, addinin Allah ya ci gaba. Maganganun da muke yi, da'awan da muke yi, kiran da muke yi, muna kira ne don Allah yake mu kira zuwa ga addini. Amma shiryarwa ba shi hannuna, ba shi hannun liman, ba shi hannun kowa, yana hannun wane ne? Yana hannun Allah. To in na kira mai shi bai shiryu ba, ni na da ladana. Ai na isar da da'awa. Menene kuma na rigima da mai shi? Na riga na samu lada don na kira shi, na riga na fidda min babu ikhla taraf, na riga na isar da sako.